Hangen dala ba shiga birni ba.
Sai dan ya zo jiharsa ta haihuwa wa inda yake alfahari da shi, ya yi kira cewa ƙofa a buɗe take, sai ya buɗe baki yana cewa wai a kwararo aka neme su.
Sirri ya fito da kwaki da amala da teba sakwara sai da suka gaya bakan magana.
Ina kira ga gwamna Abba, kai ne za su zo su bawa haƙuri, sai wanda yake cin zaɓe a mazaɓarsa sannan ma za a yi tafiyar da shi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Da alama dai lissafin siyasar Kano ka iya zuwa da sabon sauyi, musamman batun ta yin da shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa jam'iyyar NNPP da ma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf haɗi da jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Gabanin mu ji martanin dukkanin ɓangarorin biyu dai, bari mu fara da leƙawa jam'iyyar PDP, inda tun ajiya an jiyo ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Alhaji Atiku Abubakar na cewa ya kamata gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta fito ta yi wa 'yan Najeriya bayani kan wani bashin dala biliyan 3.3 da kamfanin mai na ƙasa NNPC ya ciyo da nufin farfaɗo da darajar kuɗin ƙasar. Wannan dai ta bayar da dama ga Ibrahim Samba Sharaɗa, wanda ya shigo da faɗin ya zama wajibi ya yaba wa Alhaji Atiku Abubakar.
Jinjinawa mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar kan bisa ƙoƙarin da ya yi na binciko wasu bayanai. Wannan gwamnati ta ce za ta ciyo bashi na dala biliyan 3 da miliyan 300, wanda an ciyo wannan bashi an akan cewar za a samu stabilization na naira
domin samu daidaituwar da sauƙaƙin ita dala Amurka kenan.
Yawwa, a samu sauƙaƙuwar dala Amurka ta samu ta sauƙi. Kuma a daidai lokacin da aka yi wannan ƙoƙarin ciyo bashin, dalar fa bata wuce naira 1000 ba ta Najeriya. Amma yanzu gashi ana magana ciyo bashin, kuma yanzu dalar ma ta haura 1000 har da kusan 400 a black market, yanzu magana da ake kenan. To me ka wannan harhawar tashin ita wannan dalar? Sannan kuma idan ka duba bayanin da mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar yake magana cewar a bayanan da suka samu cewa wannan bashin an ciyo shi ne akan cewar za a biya shi da crude oil. Sannan wannan crude oil din ana magana cewar za a biya 90,000 barrels a kowace rana, sannan wanda shine kimanin za a biya barrels miliyan 164. Wannan barrels miliyan 164 in ka buga wannan lissafin zai tashi akan dala biliyan 12. Ya aka haihu a ragiya cewar an ce za a ciyo bashin dala biliyan 3 da miliyan 300, sannan kuma kuɗin ruwa a Hausance za a biya kashi 12 na asalin kuɗin da aka ciyo bashi. Ya kamata a duba wa'annan tsare-tsaren. Dama magana cewar a biya, ai mu kamata ya ma bashin a ciyo shi ko a biya shi da naira. Akwai shawara da nake so zan ba mai girma gwamna cewar wannan kira da shugaban jam'iyyar APC yake masa, kada ya yarda ya shiga jam'iyyar APC.
Ibrahim Samba Sharaɗa kenan na jam'iyyar PDP. Kuma gabanin mu tsunduma cikin dambarwar jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP, bari mu fara leƙawa gidan Sanata Barau Jibrin tare da ɗaukar kalaman Honorable Adamu Abdullahi Karkasara, wanda ke zaman babban hadimi a siyasar wannan gida.
Kullum rana ta Allah ba za a yi sati ɗaya ba sai kaga ya ƙirƙiri wani abin alkhairi wanda zai tura wa al'ummarsa, za a kai wa al'ummarsa. Yau su Shitu Madaki Kunci, su Profesa Ibn Abdallah sun kai sako nan, su Tumfafi sun kai sako nan, su Karkasara sun kai sako nan, su waye sun kai sako nan. Haka dai kullum, in ba gine-gine ba, in ba kaddamar da titi ba, in ba kaddamar da makaranta ba, in ba kaddamar da scholarship ba, in ba kaddamar da rabon mashina ba, rabon motoci, kullum irin wannan hidimar Sanata Barau Jibrin yake. Yau gashi ana tabi ƙananan hukumomi kamar yadda muka faɗa, an je Gabasawa, an je Tofa, an je Gwarzo, an je Kabo, an je Rimin Gado, an je Tofa, gurare daban-daban. Yau direbobi da suke aiki a cikin tasha, mutum yana zaune homa homa, wanda kuɗinta kuɗi ne mai yawa ake ɗauka a bawa mutum dan ya nemi abinci a gina Kano ta Arewa ƙarƙashin wannan kamfani da aka yi na Kano ta Arewa Line. Ba abin da zamu ce da mai girma sanata sai dai mu gode masa. 'Yan sanda suna nan suna jira, su ma ana ta screening ɗinsu, za a zo duk wani ɗan sanda, jami'in tsaro, civil defense, waye, duk mai ɗamara da yake a Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin ya ɗauki ɗamarar bashi mashin mai kafa biyu wanda zai ji daɗin zirga-zirga wajen gudanar da harkar tsaro a Kano ta Arewa. Ba abin da zamu ce da sanata sai dai mu gode masa.
Shi sa muka ce mutane da za ku haƙura da zuwa kuna ƙarya kuna sharri ga Sanata Barau Jibrin, wallahi azim ba wata kalma ba wata magana da zaka zo ka faɗa akan Sanata Barau Jibrin a jihar Kano, dan jihar Kano ya kalle ka, musamman dan Kano ta Arewa. Sanata Barau Jibrin, mu ne maka godiya, mu ne maka fata alkhairi, Allah ya ƙara taraki ya biya dukkan bukatu.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan, jigo a siyasar gidan Sanata Barau Jibrin. Yanzu kuwa sai batun dambarwar da ke faruwa tsakanin jam'iyyar APC da ma jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano, wadda ta faro tun a jiya lokacin da shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya miƙa goron gayyata ga ahalin jam'iyyar NNPP. Sai dai kuma a wurin hadimin gwamnatin irin su SSA Ibrahim Mu'azzam Sanata na cewa wancan sako da Gandujen ya zo da shi akwai gyara a cikinsa.
Hakikanin saƙon da mai gidanka wanda kake saurara kai yadda da maganar sa ya baka ka zo ka isar, baka isar ba. Idan ya ce ka zo ka bada haƙuri, go and apologize to your boss, ana nufin ka tafi gurin Rabi'u Musa Kwankwaso, mai gidanmu, mai gidanka. Idan ka taho kwararo ka zo ka bada saƙo a kwararo, to ina mai tabbatar maka ya kamata ka nuna masa cewa kana da biyayya, ya kamata ka nuna masa cewa sharɗi da ka'idojin da suka baka kana tafiya a kansa.
Amma su ba suka ce sun shimfiɗa muku tabarma ta kirki, wala Allah idan kun shigo za a yi muku tarba ta mutunci.
A'a, ai shi yanzu Bola Ahmed Tinubu yana da kima, yana da daraja a idonmu, domin a wancan lokacin 2019 a gaban wa'anda muka zaɓa muka yi wahala suka kyara Ganduje da tim ɗinsa, suka murɗe suka ƙwace mana zaɓen mu bayan mun ci. Muka je kotu ta ɗaya da ta biyu da ta uku da aka hana mu. Yanzu kuma wa'annan mutanen da ba ma zaɓar su muka ba, muka je kotu ta farko aka ƙwace, muka je ta biyu aka ƙwace, muka je ta uku suka tsaya suka yi mana adalci. Ko wannan Tinubu yana daraja a idonmu. Sannan ko ba komai, magana da Tinubu ya gaya wa Ganduje ya ce ya dawo ya ga dangi, watan satar rabansa da Kano, ba gaisuwa, ba ta'aziyya, babu jaje, amma ya kaɗo shi ya dawo gida. Wannan ma abin alfahari ne. Ko ba kuma yanzu zamu iya cewa a siyasar Kano Ganduje yana da mai ja masa kunne, da yana da masu irin gaya masa su ji ɗin nan, da bai yanka masarautun Kano ba, da bai ciyo bashi ya dora a kanmu ba, da ba kama shi da fifan bidiyon dala ba. To Tinubu, muna maka godiya a wannan layin.
Ba wai ga Ibrahim Mu'azzam Sanata ba, shi ma kansa takwaransa SSA Alhajeji na Goda ya ce ba su aminta da wancan tayi ba.
Muna gode wa al'ummar jihar Kano, 'yan Kwankwasiya da wanda ma ba sa Kwankwasiya, har 'yan Gandujiya da suka ƙi tsayawa su tari Ganduje, domin ya zo ba a bisa ka'ida ba, ya zo ba a inda zai zo al'umma su tarbe shi su yi murna da zuwansa ba. Ya zo talaka suna cikin fushi, musamman 'yan jam'iyyar su da naji suna ta koke-koke, suna cewa sun rasa ma inda aka dosa. Ganduje ya musu tsakiyar da babu ruwa, maimakon ya bari tun farko, kai ya bari ya ɗauki Gawuna ya sa shi a igiyar ruwa, ya bar shi ya je a bashi mukaminsa. Yanzu gashi ya kulla masa tafalilin, babu gwamna, babu mataimakin gwamna, babu kuma kayan aiki.
Amma ko da za ku yi Gandujen godiya tunda da ya zo muku da alheri.
To ina ruwanmu da shi? Yaya Ganduje zai zo ya rinka cewa wai mu shigo jam'iyya, mutumin da aka zarge shi ina so ka dala a ajihunsa? Shugabanninmu ingantattu, nagartattu, yan kishin ƙasa, wai haka ma mai girma Asiwaju ya gaya maka, mutumin da ya ce ka je ka ba wa mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso haƙuri, wai shine kace wai mu je mu jifa da jam'iyyar mu? To mu jifa da jam'iyyar mu, kai ka ɗauka mu irin ka ne wanda idan suka ci moriyar ganga suke yada koranta?
Bahaushe ya ce wai zo ka ci tuwo ya fito da.
To ina ruwanmu da tuwansa, mutumin da mu muka kai shi, mu muka ci masa zaɓe, amma yanzu hular ma wadda ake sawa ta Tinubu bai sa ta ba. Kuma sannan wai Audu Ciranci ƙarshen duniya wai yazo ina cewa wai ka a ɗauke shi a hoto, kai yan jarida su yi masa rikodin, in an yi ba a yafe ba. To ai da kake cewa ranar zaɓe ka Allah ya kiyaye, gashi kai karo uwar birai da kai da wa'anda za su murtsike ka a siyasa, mu za ka gaya wannan bakan maganar.
Amma wannan Watakila batun sirri za su yi isu isu wala.
To wane sirri ma suke da shi? Mutanen da ma sirri ya fito da kwaki da amala da teba sakwara sai da suka gaya bakan magana. To billahi lazi bari in gaya muku, babu wanda ya isa ya zo a je a taron da ike yi a je a rinka gaya wa amala baƙaƙen maganganu. To za mu gaya Asiwaju.
SSA Alhajeji na Goda kenan, wanda a wurin SSA babban Alhaji Sagagi shi ma cewa yake akwai gyara a hanyar da aka biyo wajen kawo wancan ƙawance.
Shi shugaban jam'iyya da kuma 'yan siyasa sun san ba haka ake ba. Idan kana so mutum ya shigo cikin jam'iyyarka, to kai kake tashi ka je ka same shi, musamman bare gwamna, executive gwamna na jiha kuma na jihar Kano. Kai za ka je ka same shi ka roƙe shi ya taho cikin jam'iyyarka. Lobbying ake yi idan kana so mutum ya taho, ba daga nesa za ka zo ka ce ya shigo ba. Kaga kenan shi zai zo ya ce yana so ma ya shiga kenan. To ta inda mutane suke nunawa kamar su 'yan APC ma ba su san siyasa ba, ba su iya siyasa ba. Duk mutumin da kake so ya taho wajenka, to kai zaka je ka tunkare shi, ka lallaɓe shi, ka ba shi haƙuri, ya je ya samu mutanensa, ya zauna da mutanensa, ya zamanto za ka yi masa adalci ga irin akasan da za ka ba shi, sai ka lallaɓo shi har sai ka rarrashe shi ya taho ya zo cikin jam'iyyarka. Amma daga nesa wai ka ce wai muna neman gwamnan Kano ya taho cikin jam'iyyar APC, ya ajiye jam'iyya mai kwandon Kayan daɗi ya ajiye jam'iyyar NNPP. To haka ake yi, haka shi ma a ruwa yana PRO sai ya bani mamaki. Ayin kana cewa wai jam'iyyar NNPP wai su za su zo su neme ku. A to ai ku kuma kun san wannan tatsuniya kuke yi. Ina so in tabbatar muku da cewa Allah shi ke bada mulki ga wanda ya so, shi ke karɓa ga wanda ya so, kuma mu shi isa ma ba ma gaya wa mutane bakan magana da cin zarafi, saboda mun san wani lokaci za a iya zuwa a zo a haɗu. Shi isa mu jam'iyyar NNPP ta tarbiyya ce, ta aiki ga talakan jihar Kano ce. In dai za ku zo a haɗa kai a taimaki talakan jihar Kano, to muna mara.
SSA babban Alhaji Sagagi kenan, wanda kalaman nasa na zuwa ne a gabar da aka jiyo mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Honorable Sunusi Bature Dawakin Tofa na bayyana cewa wancan batu fa sun tsince shi ne akan hanya, wato dai ba a turo musu da wata takardar gayyata a hukumance ba. Waɗannan kalamai dai sun ja hankalin jam'iyyar APC Kano, wanda muka jiyo kakakinta Honorable Ahmad S. Aruwa na wani martani.
Ni ban ga abun mai da martani mai zafi ba. Matsayinsa shi kansa hukuma ne, domin ta jam'iyyar APC da shugabancinta na ƙasa ai hukuma ce. Mutumin da yake iya zuwa jihohi ya kirawo gwamnonin jihohin da 'yan majalisun tarayya da sanatoci ya nemi su shigo cikin jam'iyya ta APC domin a ƙaru gaba ɗaya a ci da ƙasa gaba, ba a yi laifi a nan ba, sai dan ya zo jiharsa ta haihuwa wa inda yake alfahari da shi ya yi kira cewa ƙofa a buɗe take, gwamnatin jihar Kano da Abba Kabir Yusuf su shigo cikin wannan jam'iyya ta APC, sai ya buɗe baki yana cewa wai a kwararo aka neme su, wai a kwararo suka bar wannan zancen. Ai a yadda ya faɗa shi ma ɗin, mu ma a kwararo muka bar zancen sa. Dalili, lokacin da aka yi shari'an nan, ai mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kansa ya fito ya ce yana gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, yana gode wa Kashim Shettima mataimakin shugaban ƙasa. Dan Allah dan Annaba, babu rami mai kawo rami. Har yanzu fa mu akan maganar shari'a tabbataccen ansa ne ba mu da ita. Kuma idan Allah ya ba mutum abu an ce an bashi, ba za mu zauna muna ta fitina muna rigima ba. Abin da su ya kamata su yi, da sai su tuna lokacin da suke ta'addu'o'i Allahu ga Abba. To da Allah ya ba Abban yanzu shine sakamakon kuma da za su yi al'umma, shine maganganun da za a dinga fitowa ana faɗan kalmomin da ba su da daɗi. Har ka kalli mutumin da ya gwamna shekara 8 kuma shugaban jam'iyya na ƙasa, simple saboda akwai rigingimu irin na siyasar Kano ka dinga kiransa Ganduje. Wannan ni a wajena magana ta gaskiya, idan ya dubi matsayin kujerarsa, musamman Director General ne wanda yake na yaɗa labarai na mai girma gwamnan jihar Kano, sai ka ga cewa ita kujeran ake so a mai da ita kamar ba ta da matuƙar amfani.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, kakakin jam'iyyar APC Kano. To amma a wurin mabiya jam'iyyar NNPP irin su Abdullahi Adamu BC Mandawari, cewa yake an riga ya an makara a batun ta yin shiga jam'iyyar APC.
Ba ƙarfi, ba wayo, babu dabara, ka jira Allah ya baka to sai ka hidimta. Mun yi ƙoƙari, mun kasa, mun tsare, mun roƙi sahalewar al'umma, sun zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin halattatten gwamnan jihar Kano. Kuna ƙoƙarin ku hana shi. In mutum Allah ya bashi sai ya hidimta. Kake tunanin to daga wannan hidimtawar a datse ta, kuka garzaya kuka tafi kotu. To fa al'ummar jihar Kano mutane ne masu addini, wayayyu kuma masu hankali. Domin wannan kalmar da wannan sifar da ka bar Allah, in ba ku manta ba 'yan jihar Kano, irinta Sanata Kabiru ga ya ɗauko da ya takara da Injiniya Magaji Abdullahi, da an magana sai a ce insha Allah. Da ƙarshe aka yi abin da ya faru sai ake cewa insha Allah na Kano aiki na Jigawa. To mutanen jihar Kano fa kansu ya waye. Don haka shigowar da baba yayi jihar Kano, tunaninsa izo i nemi jama'a ai sulhu. To fa sulhun da yake tunani sulhu alhairi ne, to fa ba ta nan ya kamata ya biyo ba. Domin ije ya dubale, i durƙusa gaban mai gidansa, ice ya daina butulci, ya tuba.
Ina ya kamata ya
Da wannan nake son amfani da wannan dama in sanar da ragowar 'yan APC kamar mutum uku. Na farko Murtala Salangaro, na biyu Barau Jibrin, na uku wannan matashin da ya shigo ya Zaura. To ku yi hankali a bisa zargi, ku ci gaba da ɓoye dalolin.
Abdullahi Adamu BC Mandawari kenan, guda cikin jagorori a NNPP karamar hukumar Gwale. A jam'iyyar APC kuwa, Ibrahim Global Gwammaja da ke zaman garkuwar jam'iyyar APC ya shigo da sanya rigar kariya ga Dr. Nasir Yusuf Gawuna.
Na ji wasu 'yan teɓera bari a Kwankwasiya suna ta ƙoƙarin taɓa daraja da muhibba ta Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wai bai ce ya rungumi kaddara ba sai da Supreme Court ta bada hukunci. Former Health Commissioner Dr. Malama Aisha Isyaku Kiri ta ce garkuwa ka faɗa da ƙarfi kuma a ko Ina Gawuna ba shine ya shigar da ƙara ba, jam'iyyar APC ita ce ta shigar da ƙara, kuma doka ta ba wa jam'iyyar dama ta shigar da ƙara a kotu idan bata gamsu da yadda aka gudanar da zaɓe ba. Dakta ta ce kowa ya ji Gawuna a rediyo yana taya Abba murna, amma jam'iyya tana gaba da Gawuna, kuma ba ruwan jam'iyya da cewa Gawuna ya taya Abba murna. APC ta je kotu ne domin neman haƙƙinta. Shi kuma Gawuna bai isa ya hana wa jam'iyya zuwa kotu ba, amma ba za ka hana wanda baya ƙaunar Gawuna ya shiga cikin rigar adawa ya ɓuya ya adawa ba.
Amma ana ganin wai tun a tashin fari ya sadu da kuma daga baya ya ce ya riga ya dawo. Anya ba a ce ko an yi makara ba misali?
Shi yasa na ce ma jam'iyya tana gaba da Gawuna. A Port Tribunal judgment da aka yi, akwai waɗanda suka fashe da kuka, kuma appeal court da aka yi akwai waɗanda ma suka suma, akwai wanda ya barke da kuka, amma ba wannan labarin muke ba.
Saboda me?
Gawuna a siyasa da rayuwa in general mutum ne kamili, mai dattako, mai sauƙin ra'ayi wajen mu'amala, mai sauƙin ra'ayi a siyasa, wanda Allah ya bawa baiwa ta faɗin gaskiya da riƙon amana, ga kuma uwa uba sa'a a rayuwa. Shi yasa gishiri dosara Ingila mai ɗorawa yake ce mushi wake ɗan wuri. Alhaji, ka san Kwankwasiya ta kasu gida biyu. Akwai wacce Gwamna Abba yake jagoranta, ita ce Kwankwasiya masalaha. Akwai kuma Kwankwasiya karangiya, ita ce a ƙarƙashin jagorancin Oga.
Ibrahim Global Gwammaja kenan, garkuwar jam'iyyar APC. Shi kuwa Abdul Jalil ɗan mama kwamanda shigowa ya da martani ga ambasada Mansur Haruna ɗan Dago dangane da wasu kalamai da ya yi game da kwamishinan ilimi na jihar Kano.
Ka sani Mansur Ɗandago, wallahi tallahi tazararka da kwamishinan ilimi tazara ce da kamar sama da ƙasa. Ya ma nisa ba yanda za ka yi. Kai yanzu har kai kana da bakin da za ka yi magana cewar wai doguwa, wai ɗan dakon jar hula. Magana ce guda ɗaya, abin da ya faɗa kuma gaskiya ya faɗa. Shugaban ƙasa ya ba ku umarni, ba shawara ya ba ku ba. Ku dawo ku ba wa mai gida haƙuri. Ko kun ki ko kun so, wallahi Allah Kwankwasa mai gidanku ne. Kai har kana da bakin magana ma, mutumin da har yanzu a siyasan nan magana ce kake yin ta guda ɗaya baka tsaya da kafar ka ba, kake maganar mutumin da ya zo isai ta ilimin da kuka har gutsa a wata 6 shine har kake maganar sa. Ai ya fi Kwankwasiya mai wasu gidan ku fa ga su nan fa fita suka yi, ba halaccin da ba a yi musu ba. Waye mai gidan naka? Abdullahi Abbas, ba abin da Kwankwasa bai mar ba yayi riga.
Amma kuma wai kuma yanzu sai kuma gashi ga wannan sabon abubuwa da ya taso na hasashen haɗewa misali.
Ba wata haɗewa da za a yi da suke maganar ma wai suna sa wa mutanen su igiyar zato wai za a haɗe za a 50 ko kansila ba za mu bayar ba. Kuma mu ba ma maganar haɗewa aka yi ba, ja'in magana aka yi. Tinubu ya ce su zo su ba wa Kwankwasa haƙuri cewa sun ci amanarsa, shine abin da ya kawo. Amma mu ba mu ji Tinubu ya ce wai a haɗe kawai shikenan sai a zo kawai daga cewa ku zo ku ba da haƙuri sai ku ce a haɗe. Ba fa mai cin zaɓe a cikin su. In ma an haɗe APC, wallahi hayaki za mu yi muku. Ai mu abin da muka kaddara, duk inda ka ga madugun mu ya ce mu je, wallahi da alkhairi a gurin, ya hango mana abin da ba mu hanga ba. An haɗe ma, ina kira ga Gwamna Abba, kai ne za su zo su ba haƙuri, sannan sai wanda yake cin zaɓe a mazaɓarsa, sannan ma za a yi tafiyar da shi.
Abdul ɗan mama kwamanda kenan na jam'iyyar NNPP. Madauki kalaman SSA Ismaila Murtala Zawa'i wanda ya shigo da ya bawa al'ummar Kano bisa yadda suka nuna karamci wajen tarbar gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf yayin zuwa ɗaurin aure a masallacin Ja'en.
A madadin al'ummar jihar Kano muke ƙara gode wa zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusufa, bisa yadda yau ya ɗauki tawaga zuwa ɗaurin auren ya gidan Chief of Staff Alhaji Shehu Wada Sagagi. Aka yi ɗaurin aure, mutanen Gwale, mutanen garin Ja'in suka fito cikin masallacin Ja'in suna murna, suna farin ciki, wanda na ga tawaga ta taho daga karamar hukumar Tudun Wada ta zo wannan mazaɓa ta Gwale. Alhaji Kabiru Daloda wanda ya tsaya ya jajirce akan kariya ga martaba ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ɗan asalin Kwankwasiya ne tun daga 99. Kabiru Daloda bai taɓa rawa ba, bai taɓa kaucewa ba. A nan nake samun labarin cewar mai girma tsohon ɗan majalisar jiha Audu Iliya Riyasa yana ƙara godo Kabir Daloda, yana cewa shi a matsayinsa na dattijo wanda idan da yana majalisa ya haƙura da duk wata kujera a Tudun Wada. Matasa irin su Kabir Daloda, idan Allah ya kawo takarar shugaban ƙaramar hukuma, su za a iya sa a gaba, waɗanda suna da zagi dantse gurin samun nasara. Yau Tudun Wada da Doguwa ba a samun ƙarfin cin zaɓe, amma idan Kabir Daloda ya riƙe Tudun Wada nan gaba, to Alasan Ado Doguwa ba zai iya bacci ba, ba zai iya fitowa ba. Kuma a nan ciyawa mun yau saura kwana 15 su tafi, musamman Fa'izu. Kaga Fa'izu kwanan nan abin da ake zargi, municipal ta da kuɗi a kuɗin gada naira miliyan 70, Gwale ma ba ɗiba ba, Kumbotso ba a da su ba, naira miliyan 100. Gwamnatin Kano za ta yi gadojin nan guda biyu da Gwale da municipal, babu abin da zai hana su. Mun magana.
Amma kuma me za ta yi wa ƙananan hukumomin da aka ɗibi kuɗaɗen su da aka ci za wancan?
A wanda ƙananan hukumomi duka abin da ake na aikin federal da state da local government ana joint project.
To sai dai kuma SSA Ismaila Murtala Zawa'i na furta hakan ne a gabar da bai wuce mako 2 ya rage wa shugabannin ƙananan hukumomi, wanda gabanin wannan lokaci Malam Ibrahim Abubakar da ke zaman na'ibi a masallacin Samegu ya shigo da ya bawa shugaban ƙaramar hukumar su ta Kumbotso Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa.
Shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Alhaji Hassan Garban ƙauye Farawa, mutumin kirki wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba shi riƙon ƙaramar hukumar Kumbotso kimanin kusan shekaru 3 kenan a jere, yana hidima ga addini, yana hidima ga musulmi, yana hidima ga jama'ar baki ɗaya. Waɗannan abubuwa da na faɗa guda uku, hidima wa addini, hidima wa wato ainihin musulunci, hidima kuma ga al'umma baki ɗaya. To da abin da ya shafi addini shine abin da ya shafi irin masallatanmu waɗanda aka zo aka yi mana interlocking, duk girman masallacin nan ba dan dai yan abubuwa da suka tare ba, abin da kankane rage a ƙarasa mana wannan aiki. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Bayan wannan mun sake zama da shi a majalisar ƙaramar hukumarsa, mun tattauna abubuwa da suka shafi masallatanmu da makarantunmu na Islamiyya da na Alƙur'ani, wanda kowace ko da yaushe hannunsa yana kaiwa ina kawowa, kafarsa tana kaiwa tana kawowa zuwa waɗannan gurare namu. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, yadda ya fara lafiya da shi da cabinet ɗinsa suka gama lafiya. To muna ƙare musu godiya, muna ƙara roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sake jaddada musu irin wannan mukami ko abin da ya fice shi ma a faɗin jihar Kano zuwa Najeriya kuma baki ɗaya. Da shi da wato ainihin kansilan mu na mazaɓar Ɗanbare Alhaji Muhammad Hafizu Sani. To gaskiya waɗannan mutane ne masu ƙoƙari waɗanda suka iya duk abin da za su iya lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Kumbotso.
Malam Ibrahim Abubakar kenan. A ƙaramar hukumar takun Botsa dai Aliyu Lalaye gurin gawa ya shigo da taya murna ga gwamnan Kano bisa samun nasara a kotun koli.
A madadin al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso rankatakaf ɗinta, kowa da kwa ina taya shi murna. Ubangiji yanda ya karɓi kujerar nan lafiya, Allah ya sa ya gama ta lafiya. Allah Ubangiji ya bashi ikon aiwatar da komai cikin ƙoshin lafiya. A wannan lokaci nake so ne amfani da wannan dama mu yabawa injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bisa tiritiri da al'ummar jihar Kano da ikawo aka samu nasara a wannan kotun koli. Muna yaba masa 100%. A mazaɓanmu ta ƙaramar hukumar Kumbotso mun samu jajirtacce ɗan kishin ƙaramar hukumar Kumbotso, Atiket Hayatu Magaji Gurin Gawa, domin lokacin da ake tiritiri kotun nan ya bewa malamai kuɗi, addu'an ya sauka alƙur'ani, ya yi yanka, ya taimakawa al'umma. Banda haka Magaji Hayatu Magaji Gurin Gawa ya yi ƙoƙarin ɗiban mata guda 2,500 ya koya musu sana'ar takalma da sana'ar jakunkuna. Wannan bawan Allah, Allah ya biya shi, Allah ya taimake shi abin da ya sa gaba na alkhairi. Kuma banda haka bai bari iya nan ba, matasan mu yana ƙoƙarin nuna wa kowa yadda zai yi da nuna masa sana'o'i, yana tiritiri da ƙaramar hukumar Kumbotso a wannan gari namu na garin Gurin Gawa. Saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi.
Aliyu Lalaye gurin gawa kenan. A ƙaramar hukumar birni kuwa Jamila Abubakar Yalo ne ya shigo da ya ba wa Honorable Abba Latas Tukuntawa bisa yadda ya ce yana tallafar al'umma.
Yi fatan alheri ga mai girma gwamna da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso da dukkanin 'yan jam'iyyar NPP gaba ɗaya. Kuma Allah ya samu dace, Allah ya riko da hannayensu. Sannan kuma sako ne daga mai gidana wato Abba Latas, yaro mai mutunci, yaro mai karamci, yaron da yake taimakon al'umma, yake tiritiri da kowa da kowa, babba da yaro suna murna da shi a Kano Municipal. Kuma muna addu'a Allah ya sa matsayin dan takarar ciyaman din wato Kano Municipal a ce Abba ne, da izinin Allah Abba Latas ya zama shine dan takara.
Kuna ganin wada Allah idan misali aka ce waccan kujera ta samu, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
A sosai ma kuwa, Abba da yanzu ma a haka ya taimaki mutane birjit, yara ba da jari, ya taimako wajen masallaci, makarantu. In ka zo da buƙatar ka Abba, in dai ba ta sha ƙarfin hankalin shi ba, zai maka tun yanzu ma.
Ai wai misali akwai batun gudanarwar gwamnati da wala Allah ake ganin kamar wannan abin zai zamar masa ƙalubale misali.
Ina ai ƙwararre ne, yana da ilimi na addini, yana da ilimi na boko gwargwadon kowace irin kujera. Ai gwamna ma in aka ba Abba zai iya riƙewan Allah da Abba Lata zai iya yin gwamna, balle ma wato shugaban karamar hukuma.
Wacancan abubuwan da kuke magana fa ana ganin buƙata ce yasa ya fito yana yi wa mutane.
A ina, ai tun kafin ma ya wani buƙata, mu nan mu muke kiran shi akan ya tsaya domin jagora. Mun san Allah zai taimaki al'umma. A yanzu ma yana yi, balle a ce ya samu wani mukami na kujerar gwamnati.
Jamila Abubakar Yalo kenan daga yankin karamar hukumar birni. Shi kuwa Muntari Garba Intine da ke zaman sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga. Shigowa ya da wani kira ga gwamnan Kano kan batun fitilun titi.
Zuwa ga zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gatan ilimi, gatan matasa, garkuwan mata. To fa mai girma gwamnan jihar Kano, street light a jihar Kano ba a kunna su. Dole mu haska ma mai girma gwamnan jihar Kano, saboda mun san baka san me yake faruwa ba. Ya kamata a duba tun daga Dakata bus stop har zuwa nan Club Road har zuwa nan Zangera Road ba a kunna fitulu. Ya kamata mai girma gwamna a duba. Sannan mu gode mai girma.
Girma gwamnan jihar Kano bisa ƙoƙari da aka yi a ɓangaren karawa dukkan ma'aikacin gwamnati naira 20,000 20,000 akan albashinsa da 'yan fansho 15,000, suna godiya mai girma gwamna. Allah Ubangiji ya ƙara riko da hannunka. Sannan mu gode wa sanatan Kano ta tsakiya bisa ƙoƙari da jajircewa da yake yi, kuma sanatan Kano ta tsakiya baya tare da ɗauke wannan ma'aikatu da za a yi daga Abuja zuwa Legas. Sannan ya Allah, muna tawassali da ayyukan da wannan dattijan arzikin sanatan Kano ta tsakiya, ya Allah, da mata da ya ba jari mutum 15,000, da matasa guda 25 da aka ɗauka aikin police, da matasa da aka ba ofa a civil defense da immigration da DSS. Ya Allah, muna tawassali da ɗalibai guda 200 da aka ɗauka aka biya musu kuɗin makaranta a BUK. Ya Allah, muna tawassali da ɗalibai guda 200 ND da free ND da aka ɗauka za a nema musu admission a biya musu kuɗin admission. Ya Allah, ka yaye wa sanata Rufa'i Sani Hanga ya zo ya ci gaba da ayyukan alheri.
Muntari Garba Intina kenan, sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.